Wata kotu ta sake yanke hukunci akan jam'iyya mai kayan daɗi, ta tabbatar da kwando da kayan daɗi, kuma ta soke littafi da dunkulen hannu. Ta mace a gaggauta maiwa da mai kwandon kayan daɗi komai nata, da shugabanninta na asali, da shugabanninta na local government 700, da shugabanninta na ƙasa, da shugabanninta na jihohi 36 har Abuja. Yanzu a dokar ƙasa fa bai da jam'iyya. A dokar ƙasa a yau in ka rantse ka ce bai da jam'iyya, a dokar ƙasa bai da ita, domin kotu ta haramta masa wancan jam'iyya. Babu farau farau, babu garin hatsi, babu na tsaba, babu tsawa, babu tsawarwa. Kaga abin ya zama can ka sakara ko ina ba daɗi. Wallahi a yau Kabiru, ka rantse Kwankwaso bai da jam'iyya, doka ta hana shi ce shi dan jam'iyyar Ka rantse bai da jam'iyya.
Ko dai ka rantse. Ya ni ka rantse ba da jam'iyya.
Amma ba za ka rantse ba, ni ma ba zan rantse ba, amma dai bai da jam'iyya.
Yau ita ce ranar zaman takaba ga wani ɗan Kwankwasiya a Kano da ƙasa baki ɗaya. Domin ku a wannan rana ne wata babbar kotun jihar Abia ta sake yin lugudan dukan uku uku haɗi da dakan sakwara kan jam'iyyar NNPP mai littafi da hula. Wanda na san in baku manta ba, a kwanakin baya an ce Madugu ya canza mata logo, inda kotun ta yi watsi da court order da ya nemo, ta kuma umarci hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta gaggauta tsige tambarin littafi da hula, a ɗauki kayan daɗi su ne a cikin waccan jam'iyya ta fara kuma su aka sani a cewar kotu. Har wa yau dukkan sauran shugabannin gudanarwa na wannan jam'iyya, kotun ta ce da Tabani Fes mai waccan jam'iyya tun asali, babu shakka a tabbatar cewa an maida masa tsarinsa, domin dai a fatawa irin ta kotun ta ce Madugu daga cin arziki an fi mai kora shafawa a tsarin zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa. Wannan ta sa a wannan rana Garba Kore ya zo yana faɗin ga irin ta nan an yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya. Madugu ya yi wa dutse ƙaho yana gane kuskure ranar tsaga.
Wato kullum nakan yi magana, abin mamaki baya karewa a wannan duniya. Yau kuma wani abu muka tashi da shi na almara a jihar Abia.
Na'am.
Wata kotu ta sake yanke hukunci akan jam'iyya mai kayan daɗi, ta tabbatar da kwando da kayan daɗi, kuma ta soke littafi da dunkulen hannu. Ta mace a gaggauta maiwa da mai kwandon kayan daɗi komai nata, da shugabanninta na asali, da shugabanninta na local government 700, da shugabanninta na ƙasa, da shugabanninta na jihohi 36 har Abuja.
Ka ce yau kana cikin alhini, tsohon mai gidanka ya asarar jam'iyya.
Ni na sha faɗa masa ai ya ƙi yadda ne. Wato kaga wannan abin da ake ta tafiya. Kotu ce fa a jihar Abia ta yanke wannan hukuncin a yau ɗin nan. Kabiru, ka duba jarida ka gani. Kuma wannan kotu tana jan kunne da gargaɗi akan cewa kar ta sake jin wani zancen Kwankwasiya a wannan jam'iyya, har da jan kunne.
Wannan ɗan littafin da aka ɗora ba shi kenan yanzu.
Babu shi yanzu, babu shi, amma ja kunne. To abin da nake gaya wa Kwankwaso, ya raina ni, da shi da mabiyansa suka raina Garba Kore, suka raina maganganuna. Dole dai ya haɗa kai da yan uwansa idan yana son ya yi siyasa a Najeriya. Ya zama yaura zai rage bayi da jam'iyya ba. A dokar ƙasa a yanzu da nake maka magana, Kwankwaso bai da jam'iyya.
Ka san abu mamaki ma, wannan court order da ya je nemo, kotun ta ce ta jingine ta, babu ruwanta da wannan tsari nasa.
Ashe ka karanta ma labarin. To shikenan Kabiru, su ma yanzu yan Kwankwasiya sun karanta labarin nan ko? To wace wayewa ce yanzu a wannan lamarin? Na gaya masu ya haɗa kai da jama'a. Yanzu a dokar ƙasa fa bai da jam'iyya. A dokar ƙasa a yau in ka rantse ka ce bai da jam'iyya, a dokar ƙasa bai da ita, domin kotu ta haramta masa wancan jam'iyya.
To ina zai takara?
Ni ban sani ba. Na gaya masa su dawo jam'iyyar nan. A'a, ba za su dawo jam'iyya ba saboda Ganduje ba zai shugabance su ba. Haka suke gani ko? Ganduje ginin Allah ne. To idan PDP za ka tafi, ka tafi PDP, ka je ka tarar da abin da ya fi na Ganduje illa ai.
Ko mai Ganduje ginin Allah ne, shi ko Kwankwasa ginin waye?
Allah ne. Amma dai bai wanda Allah iya kowa ya kamata in riƙe, kuma kowa a girmama tasa ko? Ai Allah ya wa Ganduje bai jam'iyya, ya kamata a girmama ta ko?
Amma dai an ce tsarin shugabancin nasa furar danko ce a shekarar damun babu farau-farau.
Babu farau farau, babu garin hatsi, babu na tsaba, babu tsawa, babu tsawarwa. Kaga abin ya zama can ka sakara ko ina ba daɗi. Wallahi Kabiru, na kan yi takaici da wannan lalura da take ciki ta Kano. Ni dai Allah ka kawo mun mataimaka mu gyara Kanan nan. Allah Kabiru, ka dube mu niyyar abin da muke, Allah ya kawo mana mataimaka mu gyara Kano.
Wato yau ita ce ranar jimamin 'yan Kwankwasiya a ƙasa da Kano.
To ai su aburin kaɗiye su ma ba san ma illar da ake wa mai gidan ba, ba su san illar da ake wa gwamnatin jiha ba, ba su san illar da ake wa ainihin tafiyar ƙungiyar tasu ba, ba su san illolin da ake kulla wa tawagar su ba. Wata tawaga ce yar kankanuwa a jihar Kano, curariya iya jihar Kano, jiha 36, a Kano take da tasiri, a Kano take da lai. A gina ta, a yada ta, a buɗa ta, ta zaga ko ina. Kallo suke yi. A Lagos suna da Onyechukwu, suna da Manuel, suna da Sunday ko? To abin da suka kasa ganewa, duk jihohin Najeriya su yan kallo ne, babu alamar jam'iyyar nan. Ka shigo tawaga jam'iyya, garjajen mutum, babban mutum, dan siyasa da kari a arewa ya zauna jam'iyya, wata makalalle jam'iyya, ga tawaga, ga taraga, ga haɗi, ga gayya, ga gangan ko, duk ya tsaya yana makale makale a wata jam'iyya. Shi ya daki dan uwansa, dan uwansa ya dake shi da safe.
To yanzu da wani a wannan harka.
Shi ne da ke da safe.
Shi ma ya koma da yamma yi duka. Kowa ya ba wanda yake bacci. Kowanne in ka tambaye zuciyarsa, in Kwankwaso na cewa zai Ganduje ne a ciki. Idan ka buɗe zuciyar Ganduje, Kwankwaso na ciki. Har ma gwara Ganduje shi har ka gaba sai ya ci gaba. Amma wallahi duk ɗan Kwankwasiyar da ka buɗe zuciyarsa a jihar Kano, in dai wannan yan tawagar ne, Ganduje ne a ciki aje, shi suke kallo, shi ne siyasar su, shi ne siyasar su, shi ne adawar su, shi ne matsalar su, shi za su yi magani. Sai sun ga bayan siyasar sa, sai sun lalata tarihinsa, sun kada shi a Kano. Ɗauka suke har yanzu su suka kada shi. Wallahi Kabiru, wannan abin ina gaya musu, duk ranar Tinubu ya gane cewa Kwankwaso bai da jam'iyya ko ba ranar da zai masa, aka ɗaure a Ganduje gindi da wannan mutanen na gindin Ganduje masu son su ga bayan Kwankwaso. Wallahi ba wannan labarin ake ba, Kabiru.
Me za a yi to?
Wallahi sai ya sha mamaki. Na gaya musu, a yi haƙuri, a yafe ya juna, ku zo mu gyara Kano. Kwankwaso, ka yafe ya Ganduje, ku zo mu gyara Kano. Ganduje, ka yafe ya Kwankwaso, ku zo mu gyara Kano. Allah ne ya faɗa, ba faɗar Garba ko ba ce. Kullum tuna muku nake, kun fi ni sani, kun fi ni gani, kun riga ni sani. Kafin na zo duniya kun zo duniya, kan na san Allah kun san Allah, kan na ba Allah kun ba Allah. Shekarun ku ba ɗaya ne da na ba, amma dan bijirewa da ganganci kun tsaya kuna ta ɓata lokacin ku. Ga duniya kun tara, ba wanda zai yi awa 2 a cikin ku, ba wanda zai yi awa 24 a cikin ku bai kumbura ban yi mutu. Da kun mutu kowa kyamar ku zai, matan ku, ƴaƴan ku, ba wanda zai more, ba wanda zai sha'awa ku, ba wanda zai zauna kusa da ku, ba wanda za a kai ku kabari ice an jira baba ne a ciki, an jira baba ne a ciki. Kabiru, ko mace ta ce an jira mijina ne a ciki. Kabiru, wannan duk bai isa aya ba, Kabiru. Duk bai isa aya mutanen nan su haɗa kai su taimaki yan baya ba. Sun gada gaba a rijiyar burtsatse, Kwankwasiya da Gandujiya dan ba ake. Rijiyar ɗiban ruwa, Kwankwasiya da Gandujiya. Kan famfo, Kwankwasiya da Gandujiya dan ba ake. In ɗaya balla a ce ɗan Kwankwasiya ne ya balla, a ɗan Gandujiya ne ya balla. Sun raba mana Kano biyu, sarkin mu biyu, mazaɓin mu, limaman mu, ko ina an raba su biyu, daga mu gurare biyu, masu unguwannin mu biyu biyu. Wannan al'amari da suka gina, ai ga mutuwan nan, kowa akan hanyar mutuwa ki, ba wanda zai zauna. Wallahi sun gane ba su da wayo. Ga matsalar ilimi a Kano yanzu ba an yi bincike a Kano yanzu ba, an yi tubakin da aka yi, duk wannan hayaniyar da suke suna mulki. Kabiru, abin takaici da zai baka mamaki, a jihar Kano yanzu fa makarantun mu kaso 25 malami ɗaya ɗaya ne a kowace makaranta, duk tawagar yaran nan namu. Wanda karatu za a yi?
To ai Ta ɓaci kan ilimi a jiha fa.
Wanda ilimi za a yi? To ai babu ma, ba shi yasa ba kowa ya kai, duk mutane sun kai yaran su makarantun kuɗi, makarantun private sun danna na gwamnati. Ko kullum ana tutiyar ilimi, gashi nan dabar ba komai, makarantu a rushe. Duk da mu ma tarawa suka yi, mu ma mu gyara ba. In suna da laifi, mu ma muna da laifi, amma dai ai mun yi iya ƙoƙarin mu ko. Wallahi jawabi na na ƙarshe, Allah ka nuna mutanen nan gaskiya gaskiya ce su bita, Allah ka nuna musu ƙarya ƙarya ce su batta. Yanzu dai kaga a yau dai Kwankwaso bai da jam'iyya. A yau Kabiru, ka rantse Kwankwaso bai da jam'iyya. Doka ta hana shi ce shi dan jam'iyyar Ka rantse bai da jam'iyya.
Ko dai ka rantse. A ka rantse ba da jam'iyya.
yanzu Amma ba za ka rantse ba, ni ma ba zan rantse ba, amma dai bai da jam'iyya. Kotu ta haramta Kotu ta kore shi daga NNPP, ta haramta masa NNPP, ta ce ga mai ita can.
Sauraro ka rantse.